وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi ko Asabar ne? Lahadi ko yawa 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda al-Islami da ke wannan gari na Daura GRA Katsina State. Har wa yau ko in ce har yanzu muna cikin tafsirin ayoyin suratu Ali Imran, wanda insha Allahu a yau ma za mu tashi daga kan ayata ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa ko wan nubu'a. Za malam zai saki karanta ta domin mu yi ɗaurayar da ta rage mana ajiya, sannan kuma mu sadar da bayanin da juna insha Allah. Amma gabanin nan, kamar yadda muka faɗi a wancan satin cewa kuna da haƙƙi, na'am, ajiya kenan ko ba wancan satin ba, na'am, a za mu dinga gabatar da abin da ya shafi tambayoyin da kuke rubutowa ko dai a rubuce ko kuma ta ɓangaren abin da ya shafi social media da ake turowa. Kuna da haƙƙi cikin abin da aka karanta domin a yi tambaya a ji menene aka ainihin wato ya shige duhu ko kuma abin da bai fito fili ba. Muna da wasu tambayoyi, amma a yau zan amsa tambaya ɗaya sannan mu shiga cikin karatu ka'in da na'in da izinin Allah. Tambayoyi ne guda biyu, ko in ce ta farko ba tambaya ba ce, addu'a ne da fatan alheri da nuna soyayya da ƙauna dangane da 'yan uwa. Muna ta samun saƙonni, Allah ya saka da alkhairi, na kusa da nesa da na ƙetare. Allah ya bar zumunci, ya bar ainihin wato wannan almahabbatu fil Islam. Sannan yake nema akan shawara dangane da yadda zai biya haddace Alƙur'ani da sanin ma'anonin Alƙur'ani da tafsirinsa. To insha Allah wannan ne maka alƙawarin in ban manta ba zan fara da ita a gobe da izinin Allah, saboda akwai wata takarda mafi muhimmanci da ita zan karanta na amsa ta sai mu shiga karatu insha Allah. Yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam imani da lafiya, amin, tare da aramma shi ma yana buƙatar lafiya, muna buƙatar lafiya gaba ɗaya. Yake cewa malam tabbas ni masoyinka ne na nesa, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi, kuma tabbas ina bibiyar karatukanka na tafsir kuma ina amfana da yawa. Malam, ina ƙoƙarin bibiyar littattafan tafsiri a lokacin da kuke gabatar da bayanin wata aya, musamman fa'idoji na ƙira'at, amma wani lokacin ba na samu cikinsu. To abin da na fahimta yake nufi baya samun bayanan da muke a cikin waɗannan littattafa na tafsiri. To malam dan Allah ko akwai wasu littattafan da za su taimake ni akan haka? Ina fata tambayar ta fito fili. Mukan kawo wasu fawa'id ko wasu asrar na abin da ya shafi ko dai balaga ta Ƙur'ani ko kuma li'irabi na ayoyin Alƙur'ani ko kuma taujihul qira'at. To shi a nan abin da ya nassanta a cikin tambayar abin da ya shafi ƙira'o'i ne. To ba shi kaɗai ba, yana da muhimmanci ne wannan bayani ƙwarai da gaske ga dukkanin ɗalibai da suke bibiyar mu. Na sani akwai wasu abokanmu ne suna bibiyar mu, abokanmu na ɗalibai na ilimi, wasu kuma sun fi mu, wasu kuma suna ƙasa da mu, wasu kuma ana daidai da daidai. Duk haka ake domin dai a amfanar da juna ga baki ɗaya. Abin nema a nan shine idan kana neman taujihul qira'at ko kuma littattafan da suka himmatu wajen jingina waɗanda suka ambaci ƙurra'u, to kai tsaye baka tafiya cikin littattafan tafsiri. Ina fatan fahimta. Dan ba littafi tafsiri ɗaya yake zamo madogara gare ni ba. Ina yawan zuwa da Ma'alimu Tanzil, tafsirul Bagawi. To shi ma abin da ya faɗa yakan duba Bagawi amma bai ga irin bayanan da nake ba. In dai ta ɓangaren ƙira'at ne, gaskiya da wahala ka samu a cikin Bagawi. Ina fatan fahimta. So da dama in dai ma a Bagawi ɗin ne, bari na faɗi wata fa'ida. Za ka ga Imamul Baghawi yakan kawo cewa wane da wane sun karanta wannan ƙira'a a kaza, sun karanta da kaza.
Amma kuma baya faɗin wani daga cikin waɗanda suka karanta a cikin ƙurra'u ɗin, saboda bai lazimta wa kansa cewa zai karanto maka duk ƙurra'u abinda suka karanta wannan lafazi ba, saboda littafin nasa ba ɓangaren nan ya fi ɓangarantuwa ba. Ina fatan fahimta. To don haka za ka ga wani lokacin abin da bai faɗi ba, ni nakan ƙoƙarin kawo na assala abin a cikin asali, abin da yake cikin ummahat na ƙira'at. Ina fatan mun fahimta. Wannan bayani ne zai taimaka ƙwarai da gaske. Kuma a duk littattafan tafsir ba kowanne ba ne ya cika damuwa da ambato abin da ya shafi taujihul qira'at ko kuma sunayen ƙurra'u da suka karanta a haka, in ba irin su a Madariku Tanzil wa Haqa'iqut Ta'wil, tafsirun Nasafi, da irin su Al-Bahrul Muhit, da irin su Tafsirul Kabir na ainihin wato Razi, da irin su wasu littattafa na tafsir sukan hakaito ɗaiɗaikun malumma sun karanta na ƙurra'u, amma ba su cika faɗaɗawa sun ce ga yadda suka karanta ba. Ina fatan fahimta. Saboda su abin da suke so a isar da bayanin saƙon wannan aya ɗin. Duk ɗan uwan da yake neman ƙarin bayani dangane da taujihul qira'at da wanda nake kawowa, to yana buƙatar ya koma cikin waɗannan littattafa, ga su a gurguje kusan guda 16. Insha Allahu za su taimaka wa 'yan uwa ɗalibai wanda bai zama lalle ka same su a cikin littattafan tafsirin da ka je ka duba ba. Amma in dai taujihul qira'at ne, waɗanda suke magabata a farko-farko zan lissafo su. To waɗannan su ne maraji'u nawa da kuma wasu waɗanda aka yi su a zamani. Misali, za ka iya bibiya ta wajen rubutawa da alƙalaminka ko kuma ka bibiya a social media daga baya. In dai ɗalibin ƙira'at ne, kana buƙata ƙwarai da kwaɗayi zuwa waɗannan littattafa. Misali, littafi na farko akwai I'rabul Qira'ati Saba wa Ilaluha li Abi Abdullahi al-Husayn bin Ahmad ibn Khalawai an-Nahawi. Kuna ji ana Ibn Khalawaihi ko? Ya rasu hijira tana 370 daidai. Littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske, I'rabul Qira'ati Saba wa Ilaluha, yana bayani akan taujihat na qira'at din. Akwai kuma Al-Hujja fil Qira'ati Saba, shi ma dai na wannan Ibn Khalawai, za a same shi, yana nan an buga shi musamman a maktabat da suke a Misra. Sannan akwai littafi na uku, Ilalul Qira'at li Abi Mansur Muhammad ibn Ahmad al-Azhari, ya rasu hijira tana 370, shi ma littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Akwai littafi na uku, Al-Hujja lil Qurra'i Saba li Abi Ali Al-Hasan bin Abdul Ghaffar Al-Farisi, wanda ya rasu hijira tana 377, shi ma littafi ne dangane da taujihul qira'at, zai taimake ka ƙwarai da gaske. Akwai littafi na biyar, Al-Muhtasab fi Tabyin Wujuhi Shawadhil Qira'at wal Idah anha li Abi al-Fath Uthman ibn Jinni. Ana jin ana cewa Ibn Jinni ko? To yana da wannan littafin Al-Muhtasab, ya rasu hijira tana 392, littafi ne mai kyau wajen taujihul qira'at. Littafi na shida akwai Hujjatul Qira'at li Abi Zur'a Abdurrahman ibn Muhammad ibn Zanjala. Littafi ne shi ma mai kyau, Hujjatu al-Qira'at, ya rasu hijira tana 300 a 400 da ainihin wato da uku. Akwai littafi na bakwai, Al-Kashfu an Wujuhil Qira'ati Saba li Abi Muhammad Makki ibn Abi Talib, Imamul Makki ibn Abi Talib ko, yana da wannan littafin Al-Kashf, ya rasu hijira tana 430 da ainihin wato da bakwai. Littafi na takwas, Sharhul Hidaya li Abi Abbas Ahmad ibn Ammar Al-Mahdawi. Al-Mahdawi, in ka karanta Shatibiyya da zaka ji Imamu Shatibi yana cewa wa ikhfa'uhu faslun abahu wa'atuna wa kam min fatan kal Mahdawi fihi a'mala. To Imam al-Mahdawi din wannan kenan, yana da wannan littafin Sharhul Hidaya, ya rasu hijira tana 440 daidai. Akwai Al-Muwaddih limadahib al-A'immati wa ikhtilafihim fil Fath wal Imala li Abi Amr Uthman bin Sa'id Addani, wanda ya rasu hijira tana 444. Aje a same shi, zai taimaka ƙwarai da gaske. Littafi na 10, Al-Kitabul Mukhtar fi Ma'ani Qira'ati Ahli al-Amsari li Ahmad Ubaidillah ibn Idris, yana daga cikin malamai na ainihin wato alƙarni al-khamis, ƙarni na biyar. Akwai littafi na 11, Aljam'u wa Tawjih Liman farada bihi al-imam Yaqub al-Hadrami li Abi al-Husayn Shuraih ibn Muhammad ar-Ru'aini, ya rasu hijira tana 539. Littafi na 12, Kashful Mushkilat wa Idahul Mu'dilat li Abi al-Husayn Ali ibn al-Husayn al-Baquli al-Asfahani, wanda ya rasu hijira tana 543. Littafi na 13, akwai Mafatihul Aghani fil Qira'ati wal Ma'ani li Abi al-Ala al-Kirmani. Waɗannan fa su ne malaman ƙura'un ‘yan uwa. Ya rasu hijira tana 563. Akwai na 14, Sharhul Unwan li Abdullah ibn Nashwan al-Juzami, ya rasu 649. Littafi na 15, Tuhfatul Aqran fi ma quri'a bitathlith min hurufil Qur'an li Abi Ja'far Ahmad ibn Yusuf Ar-Ru'aini, shima ya rasu hijira tana 779. Littafi na 16, Ithafu Fudala al-Bashar fil Qira'at al-Arba Ashar li Ahmad ibn Muhammad ad-Dimyati al-Misri al-Shahir bil Banna, ya rasu hijira tana 1117. Tun daga kan shekarar hijira ta 370 ga mu har akan shekara ta 1117 akwai littattafa na ƙira'at da aka wallafa. Ina sane nake faɗin haka, raddi ne akan waɗanda suke cewa ba a yi wani wallafa-wallafa dangane da taujihil ƙira'at a farko-farkon shekaru ba. To ya za ka yi da waɗannan ummahat, jigo na dangane da waɗannan littattafa? Ina fatan fahimta. Idan ka aika a Misra, a Khalful Azhar, ma'ana bayan a wannan unguwa ta Darrasa, a wannan maktabat ɗin, insha Allah za a samu wannan littattafa ɗin ƙwarai da gaske. Akwai wasu littattafa na zamani a yanzu irin su Alqira'atu Shadha wa Tawjihuha min Lughatil Arab li Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi, wanda ya rasu hijira tana 1403 daidai, zaka same shi, shi ma zai taimaka. Akwai Al-Mughni fi Tawjih al-Qira'at al-Ashr al-Mutawatira wal Mustanir, wani littafi ne Al-Mustanir fi Takhrij al-Qira'at al-Mutawatira, dukkanin su na wannan bijimin shehin malami Dr. Muhammad Salim, Allah ya kiyaye shi. Akwai kuma littafi na uku wanda aka yi su a zamanin nan, Tawjihu Mushkilil Qira'atil Ashariyya, shi ma na Dr. Abdul Aziz Al-Harbi rahimahullahu ta'ala. Akwai littafi na huɗu wanda na zaɓi na zo muku da shi saboda kusan yarensa na zamani ne, mawallafinsa ɗan zamani ne, yana nan a raye, wanda in waɗancan sun maka nisa to wannan ba zai maka nisa ba. Gashi nan, Al-Futuhatu fil Qira'at al-Ashr Sharhan wa Tawjihan. Duk wani ɗalibin Ƙur'ani in dai baka da wannan littafin to dai bari na shiru ƙwarai da gaske. Wannan littafi ne mujalladi biyu, Ustadu Dr. Muhammad Isa al-Ma'sarawi, ana jin Ma'sarawi ko? Su ne suka rubuta shi da shi da Ahmad Abdulrazak al-Bakri. Sun haɗu sun jamma a dukkanin taujihul qira'at na abin da ya shafi Shatibiyya da Durra Sugura kenan ko, hadda ma Taibatun Nashr, ma'ana sun haɗa kubra ɗin gabaki ɗaya. Idan ka haɗa waɗannan, in ka koma cikinsu, me ake nufi da maliki da maliki, duk za su fayyace maka. Me ake nufi da wannan ya karanta le ta, wannan ya karanta da fata bayyanu, fata sabbatu, saboda kaza, saboda kaza, duk an fayyace, an yi bayani a cikin waɗannan littattafa ɗin. Ya za ka sami irin wannan a cikin littattafa ɗaiɗaiku na malaman tafsiri? Wasu abubuwan da nake kawowa kai tsaye ina komawa cikin takassus ne. Misali, na san abin da zan samu mashayar da nake nema ta ƙira'at, to ɗayan waɗannan kowanne a cikinsu akwai abin da ya fi ba da hankali a ciki. Wani a cikinsu luga ne, wani a cikinsu i'rabi ne, wani a cikinsu balaga ne, wani a cikinsu wato kowa da abin da ya fi ma'aunantakar ma'auninsa a ciki. Ba guri ba ne na in ce littafi kaza ya fi kaza, littafi kaza, amma dai na gaya muku so da tarihul wafayat nasu, a neme su za su taimaka ƙwarai da gaske, musamman in wancan ba su yi samu ba, kada a rasa wannan littafin Al-Futuhat fil Qira'at al-Ashr Sharhan wa Tawjihan min tariq ash-Shatibiyyati wad-Durrati wat-Tayyiba. Ya haɗe maka qira'atu sughra da kuma ainihin wato al-qira'at al-ashr as-sughra da kubra ɗin gabaki ɗaya.
Akwai wanda ya shirya ya kawo kuɗi, ko in ce ka aika zuwa Misra domin a yi maka lissafin ka ji nawa ne kuɗaɗensu, amma fa sai an yi da gaske. Allah ya bamu damar karanta daidai da aiki da daidai da kuma sa ƙur'ani ya cete mu, mu zamo muna daga cikin waɗanda suke jin daidai domin aiki da daidai. Malam, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا أنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma kana li basharin, bai dace ga wani mutum ba, an yu'tiyahu Allahul kitaba, da Allah zai bashi littafi, wal hukma, da hukunci, wan nubuwata ko wan nubu'ata, da zai bashi annabta, thumma yaqula lin-nasi, sannan wannan mutumin da aka yi masa waccan falala ya je ya ce wa mutane, ya kula linnasi ko linnesi, wa kulfuhumu fin nesi fil jarri hussila, ya je ya dinga cewa mutane kunu ibadan limin dunillah, ku zamo bayina ba bayan Allah ba. Bai dace ga wannan mutum yayi irin wannan furici ba. Walakin sai dai abin da zai ce shine muka ce dole ka kaddara ya kulu ko zai ce ne kunu rabbaniyin, ku kasance malamai na Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitab, bisa abin da kuke karantar da kuke ilmantar da mutane, wa bima kuntum tadrusun, saboda kuma abin da kuke karantawa. A nan mun karanta tafsirin wannan aya, gaba biyu ce ta rage mana. Gaba ta farko, ƙarin haske dangane da ƙira'o'in nan guda biyu. Idan muka ce tu'allimuna, abin da kuke karantar da wanunku, ina fata mun fahimta, daga allama yu'allimu ta'liman ne aiko, ma'ana karantarwa. Shi kuma wancan bima kuntum ta'lamuna, bisa abin da kuke sani na littafi, wa bima kuntum tadrusun. Muka ce waɗanda suka karanta da tu'allimuna sun ɗauka ne a matsayin kaiwa makura, abin da ya fi falala shine kai ilimi kuma ka karantar da shi. To ku kasance malamai na Allah saboda abin da kuke karantarwa na wannan littafi ɗin, Allah ne ya ba ku wannan malinta ɗin, ba wani ba ne ya naɗa ku, naɗi ne na Allah Maɗaukakin sarki. To ku kasance malamai na Allah. Wanda kuma suka karanta bima kuntum ta'lamun, bisa abin da kuke sani na malinta ɗin nan, wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da kuke karantawa. Ƙira'ar ta'lamun ta yi daidai da tadrusun, domin ba a ce tu'allimuna tudarrisuna ba, kowanne dai yana ƙoƙarin taimaka maka domin a isar da saƙo ne guda ɗaya. Ina fata mun fahimta. To wannan kenan. A daidai nan gurin ƙarin abin da ban faɗa ba jiya shine, kai wanda kai wannan tambaya a ɗazu, har yanzu da za ka koma cikin tafsirul Bagawi za ka ga ƙarƙashin wannan ya ce ƙara Ibn Amir wa Asim wal Kisa'i, da Ibn Amir da Asim da Kisa'i sun karanta da tu'allimuna bitashdid min at-ta'lim, daga allama yu'allimu ta'liman ne. Ina fata mun fahimta. To amma ni kuma sai na zo na ce a cikin alqurra'un akwai wanda yana daga cikin alqurra'ul ashar, Imamul Bagawi bai kawo shi nan ba, amma kai kuma sai abin ya zo maka iskali, na kawo Bagawi bai kawo ba, kawowa ta Bagawi bai kawo ba shine zaka kora nawa ka ɗauki na Bagawi ba. Ina fata mun fahimta. Saboda shi Imamul Baghawi ba ya lazimta wa kansa ya kawo maka dukkanin wanda suka karanta a haka ba. Kaga Ibnu Amir da Imamul Kisa'i da Imamu Asim sun karanta a haka. Hamzatu Zayyat shi ma haka ya karanta. Menene dalilin ka? Wa dumna wa harrik ta'lamuna alkitaba ma mushaddadatin min ba'du bil kasri dhullila. Lafazin zalu ramzi ne wanda yake nuna Kufiyun da Ibnu Amir. Kufiyun ku sune Asim ibnu Abin Najud al-Kufi, Hamzatu Zayyat al-Kufi, Aliyul Kisa'i al-Kufi, to sai Ibnu Amir ɗin. Ina fatan fahimta. Bai zama lalle ka samu wannan gaba ɗaya a nan ba, amma in ka je takhassus ka haddace Shaɗibiya dama, to ka san haka ya karanta. Shi Bagawi ko waninsa bai lazumta maka ya kawo duk wanda ya karanta a irin haka ba. Ina fatan fahimta. Wannan faɗakarwa ce ko fa'ida ce ga dukkanin mai mu'amala da littattafan tafsiri. In ya ce da wane da wane da wane, ba wai yana karanto maka duk wanda ya karanta a can ɗin ba. Mu ne dai cikin giggiwa irin namu muke ƙoƙarin mu ce ga wanda ya karanta da kaza da kaza cikin alƙurra'ul ashar ɗin nan. Ina fatan fahimta. Kaga a nan akwai ainihin wato khalaful ashir shi ma, kuma shi ma bai kawo shi ba. To yana da kyau mu kula da kyau ƴan uwa, musamman masu bibiyar ire-iren littattafa. Bari na ƙara maka wani abu guda ɗaya ma. In dai kana bibiyar littafin, akwai wani abu da yake tashif ne. Misali a nan ya ce wa inna ma'akum, to kaga kuskure ne wannan na bugu, amma ba na shi malamin ba. Wa ana ma'akum, haka abin yake. An gane da kyau? Ina jin daɗi yadda ake bibiyar karatun. Wannan yana nufin ana fahimta, kuma ana nufin ba na yin dogon bayani ya tafi haba'an a haka ba a fahimta ba. Ina fatan fahimta. To Allah ya ganar da mu.
آمين يا
Wannan faɗakarwa ta farko kenan. Sannan abu na biyu, mun ji cewa kunu rabbaniyin, ku kasance malamai na Allah. To wai su wane ne ar-rabbaniyun? Ar-rabbaniyun, Imamul Bagawi ya kawo bayani, ya kawo zance cewa an samu saɓani dangane da lafazin nan na ar-rabbaniyun. Suka ce Aliyu dan Abi Talib da Abdullahi ibn Abbas da Imam al-Hasan al-Basri suka ce ma'anar rabbaniyun ana nufin kunu fuqaha a ulama, ku kasance malamai na fiqhu, ku kasance malamai masana, shine ar-rabbaniyun. Imam Qatada ibn Di'amat as-Sadusi ya ce abin da ake nufi da rabbaniyun hukama'a, ma'ana ku zamo masu hikima, ulama, ku zamo malamai. Sa'id ibn Jubair yake cewa al'alimu alladhi ya'malu bi ilmihi, duk malamin da yake aiki da iliminsa to shine ar-rabbani. Sa'id ibn Jubair daga wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbasin ya ce kunu fuqaha'a muallimina ghairakum kenan, ku zama malamai na fiqhu masu sanar da wanunku abin da kuka karanta. Wasu kuma suka ce ar-rabbani alladhi yurabbi an-nasa bi sagha'iril ilmi qabla kibarihi, malami rabbani na Allah shine wanda yake tarbiyantar da mutane ƙananan ilimi gabanin manya-manyan ilimi. Alladhi yurabbi an-nasa bi sigharil ilmi qabla kibarihi. Kenan a ilimi akwai babba akwai ƙarami. Kada ƙaramin ɗalibi ya zo ka fara masa babban karatu sai ya kafircewa karatun. Ka fara ta ƙasa sannan aje sama ɗin. Ina fata mun fahimta. Kamar a ƙira'at ɗin misali, wani ya zo ya ce min yana so zai fara ƙira'at, amma shi abin da zai fara, zai fara haddar durra ne. To mu kaga kuma durra a nan duda a girman hajjin ba ta da yawa, baitukanta 200 ne da wani abu in ma sun kai, an gane da kyau. To sai yake ga kamar ya ɗan fi ya ɗan fi sauƙi, bari ya fara da durra. Mu kuma durra takmila ce, ciko ne na Shatibiya. Sai ka fara da ƙaramin. Ƙaramin shine mai baiti 1000, wa abiyatuha alfun tazidu thalathatan wa ma'a mi'atin sab'ina zuhran wa kummala. Sai ka fara 173. In ka gama to sai a haɗa maka da durra, in ka gama sai a haɗa maka da taibatun nashir kubra kenan. Amma ka ɗauko wancan dan ya fi sauƙi, ai shine babba, shine na tsakiya. To ku fara da ƙanana sannan manyan. Ku kasance masu tarbiyyantar al'umma ƙananan ilimi gabanin a haura aje manya ɗin. Ina fata mun fahimta. Wasu malaman suka ce kama Ata ibn Abi Rabah, ku kasance hukama wa ulama wa nusaha lillahi subhanahu wa ta'ala fi khalqi. Ku zamo malamai na Allah masu hikima, masana, masu yin nasiha ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma mutanensa. An yi bayanai da dama a ƙarƙashin wannan rabbaniyun ɗin, amma dai a dunkule ku kasance malamai na Allah. Malami na Allah ba za ka taɓa samunsa ya yi fatawa bisa jahilci ba. Malami na Allah ba zai taɓa yadda ya Majalisin tafsiri ko hadisi ko fiqihu ko lugha, abinda zai amfanar da mutane ya mai da shi wurin shaƙatawa, wurin sharholiya, wurin raddi da ɓata suna. In na ce raddi, ina nufin raddi mara ma'ana, raddi mai ma'ana madalla da shi. Malami na Allah ba zai irin wannan ba. Malami na Allah afuwa aka san shi da shi. Malami na Allah baya kulle, baya gilli, baya hasada, baya munafinci, baya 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 dukkanin wasu abubuwa waɗanda annabi ya hana, Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. To mu bashi haka. Wala ya'murakum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban. Wala ya'murakum, kuma wannan mutumin da bai dace ba a ce wanda aka bashi littafi da hukunci da annabta bai dace waɗancan abubuwan ba, to sai aka yi atafin waccan jumlar da wannan wala ya'murakum, kuma baya umarta ku an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban, akan ku je ku riƙe mala'iku da annabawa a matsayin ainihin wato iyayen giji. Baya umarta ku da ku yi haka. An fahimta da kyau? To a nan shi ma dai ƙira'o'i ne guda uku, ko dai ka ce wala ya'murakum bi fathir ra, ko kuma wala ya'murukum bi dhammir ra, ko wala ya'murkum bi iskanin ra. Akwai kuma ikhtilasi na Imamu Duri an Abi Amr. An gane da kyau? Kamar yadda Imamu Ash-Shatibi yake faɗa, wa raf'un wala ya'murkum ruhuhu sama, ma'ana ruhuhu sama, ra'un Imamu Al-Kisa'i da ahlu sama wanda suka hada da ainihin wato ahlu sama Imamu Nafi' da Ibnu Kathir, sai suka karanta da akwai Abu Amr amma akwai bayani a ƙarƙashinsa, su kuma sai suka karanta da cewa wala ya'mur, suka karanta da wala ya'murkum. Ina fata mun fahimta. Sai suka karanta da wala ya'murukum, sauran suka karanta da wala ya'murakum. Ma'ana in mun ɗauki cewa wala ya'murakum, to wannan an yi atafi ne akan waccan jumlar kamar yadda muka faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. To kaga kenan an yu'tiya wancan an ɗin nan sai ya zamo a nan akwai wani idmari, wala an ya'murakum dalikal bashar, wannan mutumin ba kuma zai umarce ku da ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin ababen bauta ba. Ina fata mun fahimta. An gane da kyau? Idan kuma mun ɗauki ƙira'ar rufu'a wala ya'murukum, sai ya zama alal ibtida, ma'ana kalam jadid, jumla ce istinafiyya, sabon zance ne, ma'ana baya umartar ku. Wasu malaman suka ce Allah Maɗaukakin sarki baya umartar ku da ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin allolin giji ko kuma a matsayin iyayen giji. A ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun, kaga suka ce baya yin wannan kenan. An gane da kyau? Akwai ƙira'a wacce take ta uku, muka ce akwai iskan. Iskanin shine Abu Amr, shi yayi iskani a daidai wannan gurin, sai ya ce wala ya'murkum, ma'ana bi iskanin ra. Idan mun ɗauke ta bi iskanin ra, ba nan kaɗai ba, da nan da wasu ɗaiɗaikun wurare a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Imamu Shatibi yake faɗi akan cewa wato wa iskanu barikum wa ya'murukum lahu wa ya'muruhum aidan wa ta'muruhum tala wa yansurukum aidan wa yush'irukum wa kam jalilin 'an ad-durri mukhtalisan jala. Ma'ana Abu Amr cikin waɗannan ire-iren waɗannan duk inda suka zo cikin Alƙur'ani mai girma, kamar irinsu wala ya'murakum, na'am, wato Abu Amr a cikin Alƙur'ani guraren nan da irinsu barikum da ya'murukum da ya'muruhum da ta'muruhum da yansurukum da yush'irukum, dukkaninsu yana yin iskani, yana ɗaure su. An gane da kyau? Amma shi Duri sai ya zamo yana da fuska guda biyu, akwai ɗauri iskanin, sannan kuma akwai ikhtilasi.
Ikhtilasi shine al-ityan bi thuluthai harakati al-harf, ma'ana a zo da biyu bisan ukun wannan harafi ɗin, kamar yadda anan ɗin ya faɗa. Ina fata mun fahimta. To haka Imamu ainihin wato Abu Amr yake karantawa, Imamul Kisa'i Duri an Abi Amr shi kuma yake karantawa da ikhtilasi. Allah ya ganar da mu. To wannan annabi ba zai umarce ku da cewa ku riƙi annabawa ko ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin allolin giji ba. Aya murukum bil kufri, shin yanzu zai umarce ku da kafirci ne? Ba'da id antum muslimun, bayan da kun kasance musulmi. Ai ba zai yi ba ko? Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi a ce ya umarce ku ba. Wannan shi ma mutumin ba zai a ce ya umarce ku da ku riƙi mala'iku ko kuma annabawa a matsayin allolin giji ba. Allah ya ganar da mu. Sai Allah ya ce menene mana?
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, kuma ka tuna lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yayi alkawari da annabawa, lama ataitukum min kitabin, ko lima ataitukum min kitabin, ko lama atainakum min kitabin, duk an karanta ko? Ma'ana dangane da lama ataitukum min kitabin, idan muka ɗauki ƙira'ar lima ma'anar za ta canza, idan muka ɗauki ƙira'ar lama ita ma ƙira'ar ma'anar za ta canza. To bari mu je ƙira'a ta farko. Ma'ana wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, Allah madaukakin sarki ya ce kuma ka tuna lokacin da Allah madaukakin sarki ya alƙawari da ainihin wato annabawa, lima ataitukum, idan mun ɗauki wannan ƙira'ar kenan, ma'ana lima ƙira'a ce ta ainihin wato Hamzatu Zayyat wa kasru fihi. Hamzatu Zayyat shine yake karantawa da kasrul lam. Idan mun ɗauki lima, lamun ɗin nan lamul jarri ce, sai ya zamo ma'anar li'ajili ma ataitukum min kitabin, saboda abin da na baku na wannan littafi da hikima. Ana fahimta da kyau? Ko kun raba mana hankali biyu fa ko? Wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka tuna lokacin da Allah madaukakin sarki ya alƙawarin da annabawa, lima ataitukum, lima muka ce li ajli ma ataitukum, saboda abin da na baku wannan littattafa din, wa hikmatin da kuma hikima, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan manzo ya zo muku yana mai gasgata abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi wala tansurunna, cewa tabbas za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma za ku ainihin wato taimake shi akan abin da ya zo. Wannan a ƙira'a ta lima kenan. Idan mun ɗauki ƙira'ar lama, lamu ɗin nan sai ta zamo lamu libtida'i ne, ma ɗin nan sai ta zamo mausula ce, sai ya zamo lama ɗin nan fi mahalli raf'i mubtada, khabar ɗin gashi can la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, cewa tabbas za ku yi imani da wannan manzo kuma za ku ƙarfafe shi, za ku taimake shi. Ina fatan fahimta. Abin da ya nufi a nan shine yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yayi alkawari da annabawa akan cewa dangane da littattafa da ya basu da kuma hikima, Sannan manzo ya zo musu, thumma ja'akum rasulun, manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, wanda yake gazgata abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi, akan tabbas za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma za ku taimake shi. Qala, sai Allah ya ce, aqarartum, qala a aqarartum, shin kun tabbatar da hakan, kun yadda? Wa akhadtum ala dhalikum isri, kuma kun ɗaukar wa kanku alƙawari akan za ku yi hakan? Qalu aqrarna, suka ce eh, mun ɗauki wannan alƙawarin. Qala, sai Allah ya ce, fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum min shahidin, ni ma ina tare da ku cikin masu yin wannan shaida ɗin. To me ake nufi da wannan aya ɗin? Malamai wajen fahimtar wannan aya sun karkasu gida biyu a karo na farko. Kashin farko suka ce wannan Allah Maɗaukakin sarki yana bayani akan dukkanin annabawa sai da Allah ya alkawari da su akan sashensu za su taimaki sashe. Ma'ana annabi idan ya zo zai yi wa al'ummarsa alkawarin su taimaki wani annabi da zai zo bayansa. Ina fatan fahimta. An yi alkawari akan haka, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. Wannan haka wasu malamai suka ɗauki wannan aya, duk wani annabi sai da Allah ya alkawari da shi akan zai taimaki ɗan uwansa annabin da zai zo bayan shi kuma zai agaza masa. Wannan kashi na farko kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ayat tana bayani ne dangane da alkawarin da Allah ya ɗauka ga dukkanin annabawa dangane da sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ma suka yi saɓani gida biyu, ko an ce suka ƙara ma juna sani gida biyu. Kashi na farko suka ce alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka dangane da abin da ya shafi ahlul kitab, cewa dukkanin wani annabi na ahlul kitab idan annabi ya zo to zai yi wa wannan mabiya nasa cewa akwai annabin ƙarshen zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan za su yi imani da shi kuma za su taimake shi, za su yi kaza, za su yi kaza. Ina fata mun fahimta. Wannan annabawan su ake yi wa magana akan su taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan ya zo. Wasu kuma suka ce e, annabawan ake gayawa akan su al'ummar, annabawan su gayawa al'ummarsu akan cewa idan annabi ya zo za su taimake shi, za su agaza masa. To wannan tafsirin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Bari mu fassara ayar akan haka. Wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da annabawa, musamman annabawan Banu Isra'il, lama ataitukum ko lima ataitukum, ma'ana saboda abin da na baku min kitabin na littafi wa hikmatin da kuma hikima, thumma ja'akum rasulun, sannan manzo ya zo muku. Kaga annabi ai ya zo musu ko sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun lima ma'akum, wanda yake gazgata abin da ke gare ku, yake gazgata abin da yake kusa da ku, ma'ana yake kuke ɗauke da shi na attaura da injila. La tu'minunna bihi, tabbas za ku yi imani da shi, mun yi alkawari da ku akan za ku yi imani, wala tansurunnahu, kuma cewa za ku taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Maɗaukakin sarki yayi wannan alkawari da su. Qala a aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri, aka ce da su shin kun tabbatar da wannan alkawarin kuma kun ɗauke nauyin wannan alkawarin cewa za ku tafi akan haka? Wa akhadtum ala dhalikum isri, qalu aqrarna, suka ce eh, mun ɗauka, mun tabbatar. Qala, sai Allah ya ce fashhadu, ku shaida. Wasu malaman suka ce Allah ya ce to ku shaida a kanku kuma ku shaida wa mabiyanku akan wannan alkawarin. Wa ana ma'akum mina shahidin, ni ma ina tare da ku cikin waɗanda za su ba da wannan shaida ɗin. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce ku shaida kuma ku sani. Abdullahi ko kuma Sa'id ibn al-Musayyab ya ce Allah ne ya gaya wa mala'iku cewa ku shaida akan cewa ni ma ina cikin wannan shaida ɗin. Duk abin da ake so a nuna mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba da labarinsa tun kafin ya zo, kuma an ce a taimake shi. Amma yayin da ya zo suka ga ba daga cikinsu yake ba, sai suka yi masa hassada, suka so su yaƙe shi, suka so su kashe shi, suka ainihin wato masa, suka karya alkawarin nan. Shi yasa muka ga an yaƙin Banu Nadir a shekara ta 4, an yaƙin Bani Quraiza a shekara ta 5, an je Khaibar an fatattake su a shekara ta 7 bayan hijira. Sun karya alkawarin da suka ɗauka.
Ba su yadda za su ba wa Annabi kariya ba. Kuma har yau Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne dukkanin wani musulmi ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji shi annabi na daban ne, ya ji cewa dole ya iya taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda in ba a yi alkawari da kai ba, an yi alkawari da magabatan magabatanka akan cewa za su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau muna taimakon annabin, taimakon Annabi mu taimaki sunnarsa, mu taimaki a yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙari a daƙile dukkanin wata bid'a, wani bata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar ba. Wannan shine taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum. In kun taimaki Allah, za a iya taimakon Allah? Ai in tansuru dinallah, idan kun taimaki addinin Allah, to Allah madaukakin sarki yansurukum, shi ma zai taimake ku, zai agaza muku akan abokan gabanku. Amma a yau ka duba ka ga yadda ake shigo da wasu abubuwa ba su da asali, ba su da alaka cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ba mu gaskata wannan ayar ba, kuma mun yi alkawarin cewa lalle za mu ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. To ina wannan alkawari namu yake? Tabbas za a tambaye mu akan shi. Allah ya kiyashe mu. Faman tawalla ba'da zalika, dukkanin wanda ya juya baya bayan wannan alkawari bai cika shi ba, fa ulaika humul khasirun, to wannan su ne hasararru, in ji Allah Maɗaukakin sarki.
الفاسقون.
Fa ulaika humul fasiqun, afwan, waɗannan su ne fasikai masu fita daga da'a ta Allah Maɗaukakin sarki. Ka karanta ayar gaba? Afa ghaira dinillahi yabghun, shin yanzu wani addinin musulunci suke nema? Walahu aslama man fis samawati wal ardi, alhali abin da ke sama da ƙasa ga Allah suka miƙa wuya, ɗau'an cikin lumana, cikin ruwan sanyi, wa karhan da kuma cikin tilas, cikin dole, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a mayar da su. Akwai ƙira'a a nan gurin, afa gaira dinillahi yabghuna wa bil ghaibi turja'una, wa bil ghaibi turja'una ada wa fi tabghuna hakihi awwala. Ma'ana waɗanda suka karanta da yabghun akwai Hafsu, akwai Abu Amr al-Basri, akwai Yaqub cikin Durra. Suka karanta da afa ghaira dinillahi yabghun, shin yanzu wani addinin musulunci suke nema? Sauran kuma suka karanta da afa ghaira dinillahi tabghun, shin yanzu wani addinin musulunci kuke nema? To me taujihin qira'o'in? Idan mun ce afa ghaira dinillahi yabghun, shin yanzu wani addinin Allah suke nema? An kawo alal ghaiba ne domin ya dace da waccan ayar fa ulaika humul fasiquna, dukkanin wanda ya juya baya to su ne fasikai. Ai kaga ba a ce faman tawalla ba'da zalika fa antumul fasiqun ba, ba kawo shi alal khitab ba, a fa ulaika humul fasiqun, su ne fasikai. To a ci gaba da ayan a fa ghaira dinillahi yabghun, sai aka kawo shi shi ma alal ghaiba domin ya dace da wannan humul fasiquna. Ina fatan fahimta. Idan ko mun ɗauki afa ghaira dinillahi tabghun, shin yanzu wani addinin Allah tabghuna kuke nema? Shi kuma sai aka ce ya dace da wancan farkon ayar, wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum, ataitukum, kaga ai mukhatab ko ake magana akan su. To dukkanin dai wanda ka ɗauka yana da gurin zama ƙwarai da gaske. Walahu aslama man fis samawati wal ard taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un, ko wa ilayhi turja'una. Shi ma in mun ɗauki wa ilayhi yurja'un, ma'ana kuma ga Allah madaukakin sarki za a maida su, ko kuma turja'un za a maida ku. Wanda ya ce yurja'un kamar yadda muka ji Hafsu ne, da kuma turja'un su ne sauran ƙura'un haka suka karanta. To me ake nufi da cewa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un? Wasu malamai suka ce kamar Imam al-Hasan al-Basri, aslama Ahlus samawati taw'an wa aslama man fil ardi ba'duhum taw'an wa ba'duhum karhan khawfan min as-sayfi. Ma'ana waɗanda suke sama sun miƙa wuya cikin lumana, cikin ruwan sanyi, waɗanda kuma suke ƙasa sun miƙa wuya, wasu sun miƙa wuya cikin ruwan sanyi, wasu kuma sun miƙa wuya saboda tsanani, saboda tilas. Ka san ko ka bi Allah cikin lumana ko ka bi shi cikin tilas, babu yadda ka iya. Ɗau'an wa karhan kenan. Mujahid ibn Jabr yake cewa Ɗau'an, wanda yake bin Allah Maɗaukakin sarki cikin lumana shine almu'minu, shine mumini. Mumini yana bin Allah cikin lumana, cikin ruwan sanyi, ba sai ya ga wahala ba, insha Allah zaka samu mumini ya imani. Wa karhan, wanda kuma yake bin Allah cikin tilas shine kafiri. Wannan shine ra'ayin Mujahid. Ya kafa hujja da walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Kaga wannan taw'an mumini, karhan wanda yake menene? Kafiri. Wasu kuma malaman suka ce kamar Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi, wato mumini shine wanda yake yin bin, yake da'a wa Allah cikin ruwan sanyi, kuma wannan da'a ta amfane shi. Kafiri shi yake yin wa Allah Maɗaukakin sarki da'a cikin tsanani, a lokacin da tsananin nan ba zai amfane shi da komai ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana. Kaga lokacin da wahala ta zo, aka ga mutuwa, mutum ya zo gargara, imani ai ba zai amfanar da shi ba. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu. Imamul Kalbi ko Imamu Sha'abi kafin shi yake cewa huwa isti'adatuhum bihi inda tirarihim, ma'ana karhan ɗin nan da ake nufi cikin tsanani na kafirai shine lokacin da ainihin wato su suke abin da ya shafi a suke komawa ga Allah lokacin tsanani. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suka hau kan ainihin wato jirgin ruwa, suka ga babu sarki sai Allah, sai kaga sun koma ga Allah madaukakin sarki, suna ta neman Allah ya gafarta musu. Amma kuma idan suka fito kan tsandauri, sai kaga sun koma kan ainihin wato shirka. Imamul Kalbi yake cewa tau'an alladhi wulida fil Islam, wanda yake bautawa Allah cikin lumana, cikin ruwan sanyi, shine wanda aka haife shi a cikin musulunci. Wanda kuma karhan shine wanda ake tilasta masa akan yaba Allah madaukakin sarki. Kowanne dai ka ɗauka, abin da ake so ka bauta wa Allah cikin yalwa da kuma cikin tsanani, ɗau'an wa karhan. An gane da kyau? Amma akwai karhan lokacin da ba zai amfane ka ba, lokacin da imanin ya zo fita, lokacin kai da rayuwar ta zo karewa. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana. Allah ya gane da mu. Sai Allah ya ce menene mana?
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب، لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Saura ɗaya.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك، إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Jazakumullahu khairan malam. Ai ba za mu katsa wannan daɗin ƙur'anin ba ko? Musamman muna da ayoyin suna haɗe da juna. Malam tun ɗazu yana ta nuna min lokaci lokaci minti 5. To bari mu ɗauki aya ɗaya kaɗai mu fassara ɗayan, ko in ce sauran Allah ya haɗa mu a gobe da izinin Allah. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ce ƙul amanna billahi. Ƙul ka ce musu ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa Isma'il, da annabi Isma'il, wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab, da jikokin annabi Yaqub su ne al asbab, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Musa da Isa, wan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa annabawa, ko kuma mun yi imani da annabawa dukkaninsu, ko da abin da aka ba su daga Ubangijinsu, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu bambance, ba mu nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikinsu, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne, musulmi ne gare su. Ko wa nahnu lahu, malam mai susi ko jiya mun sha susi, Allah ya albarka. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu ainihin wato miƙa wuya ne gare su. Wannan aya tana da ‘yar uwa a cikin suratul Baqara. Akwai wasu wurare guda uku da ya kamata mu fito da su, da wannan da waccan. Mun ji dai yadda wannan take, amma da za ka tafi suratu al-Baqara, Allah ya ce ƙulu maimakon ƙul a nan, ƙulu amanna billahi wa ma unzila ilaina maimakon alaina, wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya annabiyuna wan nabiyuna a nan gurin. An gane da kyau? Wa ma utiya annabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Bambance bambance guda uku. At-tashabuhul lafzi, misali a can Bakara aka ce qulu, a nan aka ce qul, me bambanci? A can suratul Baqara qulu fi'lu amrin ne li jami'il mukhatabin al maqsudin biha, ana magana ne akan annabi da mutanensu gabaki ɗaya ga dukkanin wanda abin ya shafa. Mun gane da kyau? Nan kuma Ali Imran qul ana bayani ga annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Guri na biyu, can an ce ƙulu amanna, nan a ce ƙul amanna billahi, duk billahi, bima unzila ilaina a can, bima unzila alaina a nan gurin. To me yasa can ila, nan kuma ala? Ma'ana fi'ilin unzila yayi ta'addi da ila a Bakara, a nan kuma ala. Sai suka ce eh, saboda a Bakara an ce ilaina, saboda harafin ila a harshen Larabci yana nuni akan intiha, alintiha'u ila shay, ma'ana karewa zuwa ga abu, min ayi jihatin kana zalika, wannan karewa ta kowane jiha ne kuwa. Misali zan ce safartu min Daura ila Madinati Kano, ban ce safartu min Madinati Daura ba ko? To na ce safartu min Madinati Daura ila Madinati Kano. Ina ne destination ɗina? Kano, ko nan ne ƙarshe? To ai kaga ila kenan, intiha'u shay, ƙarshe na shine ina? Shine Kano. To su ma alkutubu samawiyya as-sabiqa muntahiyatun ila al-anbiya wa ila umamihim. Su ma wa'annan littattafan da aka saukar ai suna tikewa ne zuwa ga annabawa da kuma al'ummansu, haka ne? Kuma dama ai mun ce waccan Bakara ana bayani ne akan annabi da kuma mutanensu, shi yasa aka ce musu ƙulu. To shi yasa aka ce ila, saboda littattafan da aka bayar da ya gabata suna tikewa ne zuwa ga annabawa, zuwa ga mutanensu. An gane da kyau?
Ita kuma ala a cikin suratu Ali Imran, ala yana nufatar da harafin ala jihatul fawq, ma'ana nuni akan ɗaukaka ko sama. Kuma kada mu manta, a nan Ali Imran mun ce ai ana bayani ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Qul amanna billahi wa ma unzila alaina. To dangane da abin da aka saukar, tunda shi annabi ake masa bayani, to sai aka kawo jihar ɗaukaka da girmamawa, ba wa'yancan su da yawa ba, sai aka kawo ala saboda babba sai babba, yadda zai dace da shi, sai aka kawo harafin ɗaukaka da girma. An gane da kyau? Domin littafin shi aka bawa sannan kuma al'ummarsa. Wannan guri na biyu kenan. To a gurguje mu je can na gaba ɗin. Wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa, duk haka ayoyin suke ko? Wan nabiyuna min rabbihim a Ali Imran. A can kuma wa ma utiya nabiyuna, ma'ana an maimaita wa ma utiya al'ita, nan kuma ba a maimaita shi ba. Me yasa? Abu ne a bayyane. Idan dai ka je Ali Imran din, ai an gabaci wannan ayar da bayanin an ba da littafi.
Na'am.
Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ko lima ataitukum ko atainakum min kitabin wa hikma. Kaga atainakum ko ataitukum, ba bayanin ba da littafi ya zo ba? To idan aka maimaita wa ma'utiyan nabiyuna, ya zama maimai da ka iya cewa zai gundire ka. An gane da kyau? Amma a cikin Bakara labarin ba haka yake ba, ba a gabaci wannan lafazi da irin wannan ba. Abin da ya gabace shi kawai shine qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa, shine ya gabata. To dan an maimaita wa ma utiya nabiyuna, to sai a takraru na bakaran nan ya zamo min babi taukidi ne, ƙarfafa ne akan wannan na farko ɗin.
Na'am.
Amma shi kuma a nan na Ali Imran, ga na Bakara so biya maimaita, ga na Ali Imran guri na farko atainakum ko ataitukum ko atai abin nan, kaga an maimaita so biyu, kuma a ƙara maimaita abin sai ya zamo kamar babu ɗanɗano, testing na balaga. To sai aka cire maka shi a na Ali Imran, ka wadatu a waɗancan ɗin da ka je. Alima man alim, wanda kuma bai fahimta ba, Allah ya gane da mu gabaki ɗaya. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana.
آمين يا حي يا قيوم.
Wa bi hadal qadri kifaya.
آمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.